An zaƙulo asalin bidiyon da ya haddasa rikici tsakanin Seaman Abbas Haruna tare da kuma wanda yake aiki a ƙarƙashinsa MS Adamu. Gashi nan dai kamar yadda kuka kalli bidiyon, MS Adamu ya bada umarni ya ce a disarming nashi, wato a karɓe makamansa, sai shi kuma Abbas ɗin ya ƙi, ya tona da gudu. Da ku ji 'yan uwan sojoji suna "Abbas, Abbas, Abbas, Abbas", har ta kai ga an yi kokawa, har ta kai ga an yi kokawa, harbi ya fita da harbin bindiga ba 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 ba. Bari dai mu sake kallon bidiyon mu gani. Daidai nan ɗin nan ƙaran bindiga ne ya fita pa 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 pa. Kuma tabbas yadda aka bada labarin bidiyon ya tabbatar da hakan ne abin ya faru. Gashi nan yadda jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin kama shi, shi kuma ya ƙi, ya tsere a guje. Kai dai ba a ga ji lokacin da shi kwamandan yake masa magana ko ya bashi amsa akan cewa ya fito masallaci ne ko kuma bai fito masallaci ba. Wannan dai bidiyon bai ƙunshi daidai gurin ba. Amma dai gashi nan dai tabbas ya ƙunshi lokacin da ake ƙoƙarin ƙwace bindiga. To Allah ya kyauta dai, za mu ci gaba da kasa kunne tare da kuma zuba ido har sai sakamakon da binciken da ake gudanarwa a yanzu haka ya fita, kamar yadda rundunar tsaro ta tabbatar da cewa a cikin gaggawa za ta fitar da sakamakon wannan bincike da zarar ta kammala, sannan kuma za ta bayyana wa al'umma su san abin da ya faru. Duk dai akan abin da ya shafi wannan batu, rikici ya biyo baya bayan ƙoƙarin da wasu suka yi na tallafawa ita wannan mata ta zo ta bada wannan labarin halin da mijinta yake ciki, wato Husaina Ilyasu. Wanda neman taimakon sun ya fi fitowa fili dai akwai Fauziya Suleiman da kuma Aminu J Town, wanda shi ordinary president, wanda shine jagoran wannan fafutuka, ya ce ba a buƙatar taimakon kowa saboda dama matar ba kuɗi ta zo nema ba, ta zo a nema wa mijinta adalci ne. Amma daga bisani an samu fahimtar juna tare tsakanin ordinary president da kuma Fauziya Suleiman, har ta kai ga Fauziya Suleiman ta tura musu da kuɗi sama da naira miliyan 2 kuma an danƙa ma wannan mata. Ta ɓangaren Aminu J Town kuwa, rikici ne barke tsakaninsa da ordinary president ɗin, har ta kai shi Aminu yana faɗan wasu maganganu wanda ba su yi wa shi ordinary president daɗi ba. Shi ɗin ma ya zo ya faɗi wasu maganganu akan Aminu J Town ɗin.
Wannan bawan Allah da yake nema sai ya tozarta mu, ordinary president, bari mu gaya maka, idan adali ne kai, adalci za ka yi. A lokacin da na yi waya da kai, na ce maka matan nan sai da muka nemi izininta ta kuma amsa mana. Idan gaskiya kake so da adalci, ba munafurci ba, abu ɗaya kamata ka yi. Sai ka fara tambaya na ya aka yi na samu namban nata. Ai kai ta kawo case, kana da nambar wayarta. Tura min nambar wayar da ka ce ka yi magana da mai nambar. Ba haka ba, kira matan nan ka ajiye ta, ka karɓi wayarta, ka ajiye wayan a gabanka, ka ce min, "Aminu, kira nambar wayar da ka ce ka kira ka yi magana da wannan baiwar nan." Idan na tashi na kira, sai ya zama ƙarya nake, wata ce za a ga ta ɗau waya ko kuma cikin nambar wayar ta zai shiga.
To sai na ji an ce wannan yaron ya je yana zagi na on air. Ya yi bidiyo, ya yi makala odiyon da ya kira baiwa Allah nan bayan ya yi ƙarya. Ranan da ya kira ɗin nan da ya ce wai ya yi magana da ita, ya yi magana da 'yar uwata, 'yar uwata ta haɗa ta da ita, suka yi magana a tara kuɗi. In za ku je ku bibiyi abin da ya faɗi, cewa ya da yake wannan abin, yanzu ya daina, kuma ya yi insisting duk in ma za a tara kuɗi sai dai a sa a account ɗinta. Sai muka wayi gari muka ji labari yana kan magana ya karyata kanshi cewa yanzu akwai kuɗi 600,000 da nawa a account ɗin shi. To yanzu ya zai da kuɗin? Na ce riƙe. Ni tun da nasiha da na so in mishi ma da na ce in mun haɗu shine bidiyon shi na gani guda ɗaya ne, yana ya fito yana cewa wata baiwa Allah in ta mutu Babu wanda ya isa ya hana su posting bidiyon ta, babu wanda ya isa. Wato iyayen shi ma ba su isa ba, hukuma ba su isa ba. Duk wanda ka ga a duniya ya ce duk duniya babu wanda ya isa, to ku dibi asalin shi, ku diba shi da kyau. In ya more asali, to bai more tarbiya ba. Baka isa ba a duniya. Ko Fir'auna akwai wanda yake mishi magana ya saurare shi.
Alaikum. Bahaushe yana cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka. Wato maganar case ɗin wannan bawan Allah Seaman Abbas, wanda aka shigo da wasu maganganu a yanzu, wanda karfi da yaji wa'annan maganganun suna kokarin karkatar da hankulan mutane da dama su bar filin dagan a koma gefe ana tarara gefe, wanda dama abin da aka guda kenan tun farko, saboda mutanenmu wasu irin mutane ne wanda karamin abu yana karkatar da hankulanmu mu bar ainihin main topic of discussion din, a koma gefe kuma ana ta wani rara gefe. Saboda haka, dan Allah, dan san Annabi, duk wanda ba zai iya tausayawa ba, ba zai iya addu'a ba, ba zai iya fatan alkhairi ba, ba zai iya bibiyan wannan al'amarin ba, mafi alkhairi wato ka ja bakin ka kai shiru. Saboda wannan baiwar Allah ba mu san gwagwarmayar da ta yi a baya ba, ba mu san irin faɗi tashi da ta yi ba, wanda har Allah ya haɗa ta da Ordinary Ahmad, wanda kuma in ka ji ainihin dalili da kuma bayananta na farko, magana ne akan ta zo a nema wa mijinta 'yanci, a nema masa adalci. Wannan shine abin da ya sa mutane suka tausaya mata. Wannan shine abin da ya hitting mutane a cikin zukatansu. So bai kamata a ce wata magana kuma da ta zo daga baya tana kokarin dominating abin da yake shine ainihin main topic of discussion ba. Ko ni ne Ordinary Ahmad, dole ya kamata a ce ka yi taking measures wurin irin wa'annan abubuwan, saboda mutum ne wanda ya kwashe shekara sama da 30 yana irin wa'annan abubuwan. Ya yi handling cases wa'anda suka fi na Seaman hatsari daban tausayi kala-kala, wanda suka zama barazana ma wa rayuwarsa, wanda abin zai baka mamaki, kuma har gobe abin da yake kan yi kenan. Definitely akwai experience, akwai abubuwa da dama wanda ya koya ƙarƙashin wa'annan abubuwan, kuma dole ne kai taking wa'annan measures domin kaucewa faruwan wasu matsaloli. Saboda haka tun farko da an bar maganan kawai a takaita a hakan, da duk ba a yi ta wannan jujjuya magana ko wani abu makamancin haka ba. Ordinary Ahmad, I don't think a batun taimakawa mutane, in dai wani bai yi hasada da shi ko ya bata mishi suna ba, ban tunanin shi zai yi kokarin hasada da wani ko ya bata wa wani suna ko wani abu makamancin haka. Ordinary Ahmad ya wuce wa mutumin da zaka ce ko ana kokarin kwace credit din abin da ya zo ta hannunsa. Duk wani ɗaukaka da wani sanuwa da mutum yake bukata daidai gwargwado, Ordinary Ahmad ya samu irin wa'annan abubuwa. So dan Allah kan mu dinga complicating abubuwa. Abubuwa ne masu saukin gaske. Ta yiwu akwai rashin fahimta da wasu abubuwa. In ma kuskure ne, me yasa ba za mu yi admitting kawai a bar magana haka ba? Amma in kowa ya ce shi sai yayi proving kansa, shi sai yayi proving kansa daidai, to haka za a yi ta jujjuya al'amura. Kuma wannan abun kuma zai zamto an zalunci wannan baiwar Allah, an fitar da maganan daga hayyacinta. Saboda haka dan Allah mu bar maganan nan a haka, mu fuskanci abin da yake gabanmu. Ba dan komai ba, in ka tausaya ma ka yi duk abin da za ka yi kanka kaiwa kai ba, baka san irin abin da Allah Ta'ala zai jarabce ka a nan gaba ba, kuma baka san su wane ne Allah Ta'ala zai aiko su domin su tsaya akan wannan al'amarin naka ba.